أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العالمين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 1 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, shekara 2022 miladiya, da muka haɗu don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna yi Allah ta'ala godiya da ya ja kwananmu, ya azurta mu da ganin wannan rana na farko cikin watan Ramadan. Muna roƙon Ubangiji duk alkhairai da yake ba bayi cikin wannan wata, Allah ta'ala ya sadar da mu da shi, ya sanya mu daga cikin bayi waɗanda ake gafarta zunubansu, ake ba su aljanna. Magabatanmu kuma da muka rasa su, musamman ma cikin wannan gari, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. A jiya sai da muka binne 'yan uwa guda biyar, wanda 'yan uwa ne duka sanannu, maza da mata. Kaga su har ma sun kai jiya, amma Allah ya rubuta azumin bara ita ce azumin ƙarshe a rayuwarsu, ba su sani ba. Ni da ku kuma da Allah ya nufe mu da ganin wannan rana, burinmu shine Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata ayyukan da za mu samu yardan shi. Kamar yadda muka gabatar da muƙaddima na tafsiri a jiya a masallacin Ammar bin Yasir, saboda munasaba na 'yan uwa da suke sanyawa a gidajen rediyo, sai ya zama akwai bukatan a fara karatun da wuri, saboda waɗanda suka biya kuɗi suka ɗauki nauyi su samu lada cikakke. Kamar shi wannan tafsiri da ɗan uwa ya ɗauki nauyi ake sawa a gidan rediyon MBS na Keffi, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Daga misalin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sai kuma tafsiri da ake sawa a nan gidan rediyo na Campus Radio daga misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma, da kuma ma program da yake zuwa live na makarantar Ramadan kullum daga misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10. Duk wanda suka yi wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mun gabatar da tsarin tafsirin ajiya a muƙaddiman da muka gabatar, cewa za mu gabatar da tafsiri ne wato akan maudu'i, ba damuwa za mu yi da yawan ayoyi da za mu fassara ba. Ko aya ɗaya ne Allah ya ba mu ikon fassarawa, ko aya biyu, zai zamanto maudu'i ne don mu samu darussa a ciki ko kafin mu tashi. Mun faɗi cewa za mu faro tafsiri a farkon Suratul Ra'ad. Suratul Ra'ad ita ce sura mai lamba na 13 a jerin surorin Alƙur'ani daga sama, tana da ayoyi guda 43. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan ina aka saukar da ita.
Amma magana mafi inganci na Abdullahi dan Abbas da ɗaliban shi shine sura ce makkiya. Wasu kuma sun tafi akan sura ce madaniya, ko kuma a'a, sura ce wanda aka saukar a Madina amma an saukar da wasu ayoyinta a Makka. Amma batun cewa a Makka aka saukar da ita ya fi ƙarfi saboda abubuwan da take karantarwa, wanda surorin Makka suna da hanyoyi da ake gane su na karantar da tauhidi da dai sauran bayanai. Daga cikin makasudin wannan sura wanda malamai suka yi bayani shine suka ce bayanu haƙiƙatil quwwa wal qudra al ilahiyya. Suran za ta yi mana bayani na haƙiƙanin ƙarfi da iko na Allah. Allah yana da iko ya zartar da al'amura wanda suka shallake tunanin mutum. Wa mazahiruha, da abubuwan da yake bayyana ikon Allah ɗin cikin ayyukansa. Wa ithbatul wa'di wal wa'id. A cikin suran za mu ji bayanai na alkawarin da Allah ya yi ma masu imani, shine wa'adu kenan, cewa an suka yi aikin kirki ga sakamakon da Allah zai ba su. Wal wa'id, da kuma narkon azaba ga waɗanda suka yi laifi, wanda usulubin Alƙur'ani ya ginu akan haka. In ya kawo mutanen kirki sai ya kawo mutanen banza, wani lokacin ya kawo mutanen kirki sai ya kawo sakamakonsu, haka ma in ya kawo mutanen banza sai ya kawo sakamakonsu. Wa sunnatillahi, da kuma sunnar Allah wajen gudanar da al'amura da sarrafa al'amura. Allah shi yake jujjuya al'amura yadda ya so. A taƙaice wannan yana daga cikin darussa da za mu samu a cikin wannan sura, Suratul Ra'd. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka bayan buɗe suran da bismillah ya ce alif lam mim ra. Waɗannan harufa guda huɗu kaman dai sauran harufa ne da ake kira alhuruful muqatta'a. Allah ya buɗe surori guda 29 a cikin Alƙur'ani da waɗannan harufa. Malamai sukan yi ƙoƙari wajen fassara ma'anan harufan, amma magana mafi rinjaye mafi sauƙi shine ana mayar da ilimin sanin ma'anan harufan ga Allah Maɗaukakin sarki. Dama Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya kasa ayoyin Alƙur'anin kashi biyu. Hunna ayatun muhkamatun, ko akwai ayoyin da ma'anansu a fili yake, wasu kuma mutashabihat, su ma'anansu baya fitowa fili, akan samu saɓani, wannan ya ce ga ma'anan, wancan ya ce ga shi. To waɗannan huruful muqatta'a suna daga cikin ayoyi waɗanda ma'anansu baya fitowa fili. Amma darussa da malamai suke ɗauka a ciki shine waɗannan harufan dai da su ne Larabawa suke yin magana. Kamar yadda mun taso a ƙasar nan mun ga ana yin rubutu da ajami, ko? Akan yi rubutu da ajami, wato harufan Hausan boko kenan. Akan yi rubutu, kowane civilization suna da harufan da suke rubutu da shi. To sai Allah ta'ala ya saukar da littafin Alƙur'ani da harufan da su Larabawa suke magana, sannan ya ƙalubalance su a matakai guda ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. A mataki na farko, su kawo littafi irin Alƙur'ani in za su iya, suka gaza. Ya ce su kawo surori 10, suka gaza. Ya ce su kawo surori guda, suka gaza. Ya ce ko da aya ɗaya irin na Alƙur'ani su kawo, ba su iya kawowa ba. To wannan yana bayyana cewa Alƙur'ani mu'ujiza ce. Dama mu'ujiza ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban mu'ujizan manzon Allah kenan. An ƙalubalanci Larabawa da su kawo wani abu wanda aka gina shi da harufan da suke gina maganansu, tare da su mutane ne wanda suke da fasaha da zalaƙa wajen magana. Amma da yake littafin Alƙur'ani gagara badau ne, gagara koyo, sai zamanto babu wanda ya iya kwaikwayon Alƙur'ani, ba kuma za a samu ba har kiyama ta tsaya. To a taƙaice wannan shine ma'ana mafi sauƙi da malamai ke fassara alhuruful muqatta'a a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a surori guda 29 tun daga Suratul Baqara har zuwa sura na ƙarshe. Sannan malamai suka ce ai waɗannan harufan suna da alaƙa da Alƙur'ani.
Shi yasa duk inda aka kawo su zaka ga batun Alqur'ani ya zo, ko? In aka ce Hamim, sai a ce tanzilul kitab. Alif lam mim zalikal kitab, ko? Tasim tilka ayatul kitab. Haka dai suke zuwa. Duk inda harufan suka zo sai a kawo batu akan Alqur'ani don a nuna cewa wato ai ana kalubalantan Larabawa da al'umman duniya duka akan su kawo wani abu kwatankwacin Alqur'ani, amma sun gaza. Allah ya ce tilka ayatul kitabi. Ai waɗannan ayoyi da ake karanta muku, ai ayoyi ne na littafi, wato littafin Alqur'ani mai girma. Wallazi unzila ilayka min rabbika, wanda aka saukar zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad daga wajen Ubangijinka. Lallai wannan abun da aka saukar maka, an saukar maka da shi da gaskiya. Ai wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq, ai abun nan da aka saukar maka na Alqur'ani, an saukar maka da shi da gaskiya. Surori da ayoyi da ke cikin Alqur'anin duka, umarnin Allah da hani duka ya zo ne akan gaskiya, babu ƙarya a ciki. Walakinna aktharan nasi la yu'minuna. Sai dai kash, mafi yawan mutane da Ƙur'anin ke magana da su ba su yi imani da Alƙur'anin ba. Kai ka ce in aka kasa cikin kashi 100, kaman kashi 70 ko kashi 80 ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne. Da yawan mutane suna riya imani da Alƙur'ani da fatan baka, amma kuma da gaske ba su ma fahimci Alƙur'anin ba, balle su yi imani da ita. Wasu kuma sun mai da Alƙur'anin shine hanyar cin abincinsu. Da Alƙur'anin suke cin abinci, da Alƙur'anin suke tsafi, da Alƙur'anin suke yin laya, da Alƙur'anin suke yin abubuwa daban-daban. Duka wannan yana ƙara bayyana yadda mutane da yawa wato ba su yi imani ba da Alƙur'ani mai girma. Ai wannan abu da aka saukar maka ya kai Annabi Muhammad, lallai abun saukarwa ne daga wajen Allah, ba kamar yadda mushrikai suke faɗa ba. Ai mushrikai suna jingina Alƙur'ani wato zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya bamu labari cikin Suratul Muddathir, ce in hadha illa qaulul bashar.
إن هذا إلا قول البشر.
Sa'u
سأصليه سقر.
Na'am.
وما أدراك ما سقر.
Haka ne.
لا تبقي ولا تذر.
Haka ne.
لواحة للبشر.
Haka ne.
عليها 19.
To ya isa nan. Allah ya ce suka rika cewa, wani daga cikinsu ya ce lallai wannan abun da ake karantawa bai zama ba face maganan mutum. Sai suka jingina Alƙur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ai shine ya ƙirƙiro shi, ya rika faɗa ma mutane, ya koyo shi, aka rika yi mishi imla'insa ko safiya da marece, sai ya zo ya rika faɗa. Sai Allah ta'ala ya yi alkawarin azaba ga wanda ya faɗi wannan. Duk wanda ya ce Alƙur'ani maganan mutum ne, ba maganan Allah ba ne, Allah ya ce sa'uslihi saƙar, zan ƙone shi da wutan saƙar. Sakamakon shi shine wuta a wajen Allah, duk wanda ya jingina littafin Alƙur'ani ga wani Allah. To anan sai Allah ta'ala ya ce ai wannan abun da aka saukar maka ya kai Annabi Muhammad, an saukar maka da shi da gaskiya. Littafi ne wanda ya zo da gaskiya, babu kokonto game da Alƙur'ani mai girma. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce walakinna aktharan nasi la yu'minun. Abubuwan da wannan aya ya kunsa a takaice manya-manya guda biyu wanda za mu yi bayani a kai shine, lallai littafin Alƙur'ani Allah ta'ala ne ya saukar da shi da gaskiya, amma kuma mafiya yawan mutane ba su yi imani da Alƙur'anin ba. Ai yawa yawan mutane ba su yin imani da Alƙur'ani. Batun da muka faro ɗazu cewa Allah ya ƙalubalanci duniya saboda ya tabbatar da gaskiyan Alƙur'ani, domin babu wani littafi a duniya da ya tsallake duk wani hari, ya tsallake duk farmaki da za a iya kai mishi don a lalata shi kamar Alƙur'ani. Dama Allah ya alkawari zai kare Alƙur'ani kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Hijri, inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
A wani waje ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Tanzil.
تنزيل من حكيم حميد.
Allah ta'ala ya yi alkawari zai tsare Alƙur'ani. Irin tsare wanda Allah ta'ala ya yi ma Alƙur'ani, littattafan baya ba su samu wannan ba. Shi yasa idan muka dubi littattafan da wasu mabiya addinai ke bi, bincike ya nuna baka samun kwafin littafin Babu guda biyu iri ɗaya a duniya. Misali, mutanen da suke rayuwa tare da mu, idan ka dubi littattafansu, yana nan nau'i-nau'i ya fi kala 30, amma babu guda biyu da suke identical, wanda komai da yake ciki in terms of correctness, mechanical accuracy, consistency, duk wani abu da za a kawo domin a tabbatar da gaskiyan shi, babu wani littafi guda ɗaya da ya shanye wannan sai Alƙur'ani kaɗai. Babu wani kalma ko guda ɗaya da aka taɓa ƙarawa. Littattafan bayan, akwai littafin da zaka ga wasu ayoyin ma gaba ɗaya in ka duba wani version babu shi a ciki. A wannan version akwai ayan, amma a wani version babu ayan gaba ɗaya, an tsallake shi. A wannan version misali an ce biyar, in ka je wani version zaka ga wannan version yana ƙaryata wancan, a wancan an ce 10. Misali, idan ka ɗauki ƙur'anin da ke Nasarawa da ƙur'anin da ke Kano da wanda ke America da wanda ke Ingila da wanda ke China, sai ka buɗe Suratul Ra'ad, ayoyin nan da malam ya karanta mana irin su zaka gani. Ba haka ba ne ba? Bai yiwuwa ka ga ƙur'anin da ke China irin ayan da ke ciki daban da wanda yake masallacin nan, da wanda yake Indonesia, da wanda yake Ghana. Gaba ɗaya ƙur'anai da ke duniya, tun daga aya na farko har zuwa na ƙarshe, babu inda aka ƙara wasali ko aka ƙara harafi ko aka cire aya ko aka ƙara wani aya wanda babu shi a wani. Wannan wato yana ƙara bayyana girma da cewa Alƙur'ani mu'ujiza ne daga cikin mu'ujizozi. A wani wajen Allah Ta'ala ya ce wato ƙarya ko ɓarna baya zakke ma Alƙur'ani ta gaba ko ta baya. Allah ya tsare Alƙur'ani. Shi yasa confidently duk wanda ya imani da Alƙur'ani, babu wani abu da za a faɗi mishi ba zai iya kare Alƙur'anin ba, sai dai in shi ne bai damu da Alƙur'anin ba. Amma duk abin da wani zai kawo a matsayin shubuha domin ya rikitar da kwakwalen mutane da suka yi imani da Alƙur'ani, makaranta Alƙur'anin na gaske za su warware wannan shuban a cikin ƙasa da minti 1. Saboda me? Komai da yake cikin Alƙur'ani an kiyaye: yawan surori, yawan ayoyi, hatta yawan kalmomi da yawan harufa da ke cikin Alƙur'ani, gaba ɗaya an rubuce shi. Komai da yake cikin Alƙur'ani a rubuce yake. To shi yasa Allah Ta'ala ya kalubalanci mutanen duniya. A mataki na farko cikin Suratul Isra, Allah ya ce: qul la in ijtama'atil insu wal jin.
اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Haka ne.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Haka ne. Allah Ta'ala ya ce ka faɗi musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ijtama'atil insu wal jin, da mutane duka na farko da na ƙarshe da aljanu za su yi tarayya a kafa kwamiti na ƙwararru masana wanda suke da ilimi ta kowane fanni, a ba su aiki. Aikin shine su kawo wani littafi irin Alƙur'ani, su riƙa taimaka ma juna, suna musayan tunani da musayan technology da duk wani abu na ilimi da zai taimake su. Allah Ta'ala ya ce la ya'tuna bi mithlihi, har kiyama ta tsaya ba za su iya kawo littafi ba irin Alƙur'ani, walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da za su riƙa taimakon juna, wannan ya taimaki wannan, ya zama akwai division of labor, ko ba haka ba ne? Kowa ya yi bincike akan abin da ya iya, in an gama a zo a haɗu a haɗa ilimin baki ɗaya. Allah ya yanke cewa ba za su iya kawo ba littafi kwatankwacin Alƙur'ani. Haka Allah Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara, aya mai lamba na 23: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله.
Haka ne.
ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fattaqun nara. Cikin Suratu Yunus, aya na 38, Allah ya ce: am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wannan na cikin suratu Hud kenan. Na cikin Suratu Yunus shine fa'tu bi suratin mithlihi.
فأتوا
Cikin Suratul Ankabut Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun.
آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Haka ne.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
To Allah ya saka da alkhairi. Idan muka dubi waɗannan ayoyin duka, ya kawo ƙalubalen da Allah ya yi ma mutanen duniya game da Alƙur'ani. A cikin Suratul Isra da muka fara karantawa, ya ce mutane su haɗu, mutane da aljannu, domin su zo da kwatankwacin Alƙur'ani. Allah ya ce ko da sun yi hakan ba za su iya ba. A cikin Suratul Baqara ya ce in kuna kokonto game da littafin da Allah ya saukar, to ku zo da littafi kwatankwacin irin shi ko da sura guda ne. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah ya ce in ba su iya ba a yanzu, har kiyama ta tsaya ba za su iya ba. Babu wani civilization da za a samu da za su kawo littafi irin Alƙur'ani. Saboda me? Ƙur'ani mu'ujiza ne. Ma'anan mu'ujiza kuma shine abu gagara koyo, abun da ba iya imitating. Duk abun da wani ya taɓa yi a duniya, in mutum ne, wani yana iya copyright, ko ba haka ba ne? Ka dubi yadda Turawa ke yi mana. In aka kera waya yau, aka ce wayan nan shine highest a kasuwa, to ka bayar da wata 2 ko 3, wani lokaci ba ma wannan kamfanin ba, wasu kamfani za su saci irin salon yadda aka kera wancan wayan, su kawo nasu, su ƙara wani abu wanda baya cikin wancan. Kuma kullum ƙere-ƙere ake yi, kullum duniya tana ci gaba. An wayi gari kai kana nan Nasarawa, amma duk abun da kake a rayuwanka, wanda suke son su sani za su sani. Irin global, ana ce mai villagealization of the world. Duniya ya zama wani ƙaramin village, komai na duniyan a dunkule yake kaman a cikin kwai. To amma kuma Allah Ta'ala ya yanke babu wani wanda zai iya kawo littafi kwatankwacin Alkur'ani. Shi yasa cikin Suratul Ankabut Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ai ayoyi ne bayyanannu ta fuskan ma'ana, sannan ya ƙunshi duk abin da ɗan adam yake da buƙata da ya shafi aƙida, ya shafi shari'a, ya shafi rayuwa, ya shafi gudanar da mulki, ya shafi technology, hatta matsalolin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan. Wallahi idan za a buƙaci shawarwarin malaman addini su bayar da shawaran yadda ya kamata, cikin ƙaramin lokaci za a warware waɗannan matsaloli. Haka duk wata matsala ta dami duniya, idan za a sanya Alƙur'ani a gaba, zai zamanto solution to waɗannan matsalolin. Amma kash, mu dubi abin da Allah ya faɗa a ƙarshen ayan: walakin na aktharan nasi la yu'minun. Sai dai mafiya yawan mutane wato ba su yi imani ba da Alƙur'ani. Idan muka dubi alaƙar mutane da Alƙur'ani, mu ɗauki musulmai tukun. Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya kasa musulmai kashi shida in aka dubi alaƙarsu da Alƙur'ani. Kashi na farko su ne waɗanda ba su ma yadda da Alƙur'anin ba baki ɗaya. Akwai daga cikin musulmai wanda su suna dai karanta Alƙur'ani, amma irin imani da Allah yake so a yi game da Alƙur'ani ba su yi irin wannan imanin ba. Sukan ji cewa a cikin Alƙur'anin akwai wasu ayoyi waɗanda ba su dace da zamani ba, akwai wasu ayoyi wanda bai ma kamata a riƙa karanta su ba. Kamar misali, muna ji masu sassaucin ra'ayin addini hatta daga ciki, kamar abin da yake faruwa a Saudiya a yanzu. In dai Allah Ta'ala bai kare musulunci ba, daga nan zuwa wasu shekaru abin da Annabi ya faɗa game da Alƙur'ani zai ƙara bayyana a nan kusa ba a nesa ba. Shine za wayi gari Alƙur'anin ma babu shi, ko ba haka ba ne? Alƙur'anin yana nan, mutane suna karantawa, amma suna zaɓen ayoyin da za su yi aiki da shi daga ciki. Duk ayan da ya saba ma ra'ayin Turawa waɗanda suke faɗa da musulunci, ko dai a daina karanta waɗannan ayoyin ko a daina fassara su yadda Allah ya ce. To wannan kashi na farko kenan, waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Kashi na biyu, sun yi imani da Alƙur'ani amma ba su da alaƙa mai kyau da Alƙur'ani. Kana iya samun musulmi da yawa amma bai iya karanta Alƙur'ani ba, kuma bai damu ba. Ma wani yana da digiri ɗaya ko biyu, ya iya Turanci, babu inda zai ga abu a rubuce bai karanta ba, amma masifan da Allah ya jarabci rayuwar shi da shi shine bai iya karanta Alƙur'ani ba. Littafi mafi girma, mafi daraja, wanda shine zai samar mishi da daraja a cikin aljanna, bai iya karanta shi ba. Wannan kashi na biyu kenan. Wasu da yawa sun iya karatun Alƙur'anin, amma kuma ba su haddace wani abu na Alƙur'anin ba, ba su iya fahimtar ma'anonin Alƙur'anin, ba su iya wato sanya Alƙur'anin cikin aiki. A dubi rayuwarmu, a dubi Alƙur'ani, yadda Alƙur'ani yake magana haka muke rayuwa.
Kamata ya yi a ce Alƙur'anin nan yana fassara rayuwarmu na yau da kullum. In ka tafi kasuwanninmu, ka riƙa ganin Alƙur'ani practically, muna yin kasuwanci, babu cin amana, babu ha'inci, babu yaudara. Idan ka tafi ofisoshinmu na gwamnati, ka riƙa ganin Alƙur'ani nan da gaske, babu conflict of interest a wajen ma'aikatan gwamnatinmu, babu satan kuɗin al'umma su mai da shi kuɗaɗensu, babu ɗaukan haƙƙi su ba wanda bai dace ba. Ana bin wato abin da ake kira principle of meritocracy. Ba a ba mutum abin da bai dace ba. Merit ne yake yin aiki. In baka cancanta ba, kawai baka cancanta ba. Kana da dangi da mai girma gwamna? A'a, ka zaɓe shi? A'a, an yaƙin neman zaɓe da kai. In aka tashi kafa gwamnati, ba a raba mukamai ga mutanen da ba su dace ba saboda sun yi ma jam'iyya aiki, ko dai ba su da basira akan nauyin da aka ɗora musu, ko kuma mutane ne wanda idan aka dubi rayuwansu, antecedent na matsayin da suka riƙe a baya, azzalumai ne, sun yi ha'inci, sun yi zalunci. Wasu su ma suna da cases a EFCC, underlying corruption cases, sai a ɗauke su a ba su matsayi. Wannan ya saba makarantarwan Alƙur'ani. In ka tafi gidajen auren mu ma, za ka ga mazaje da matayen kusan ba abin Alƙur'ani. Shi miji yana neman hanyar da zai cuci matan shi, ita ma mata tana neman hanyar da za ta cuci mijinta. Kai ka ce kamar mu daban, Alƙur'anin daban. Tafsirin ma akan yi dai mu yi kabbara mu watse. Da shi malamin da ya tafsirin, da alaramman da ya ja aya, da mu da ke sauraro, sai a yi mamaki a kasa fassara ayoyi. Muƙaddara a Ramadana mun karanta aya 50, a kasa ganin aya guda biyar cikin rayuwarmu, ai ba amfanin karatun da muka yi. Ba haka ba ne ba? Sahabbai yadda suke, in aka ɗauki aya ɗaya aka karanta, aka fassara, aka hardace, aka fahimci ma'ana, sai a yi aiki kafin a matsa ayan gaba. Amma karatun muke zunzurutu mu, babu batun fahimta, ballantana aiki. Shi yasa malamai suka yi bayani akan dole ne mu gyara alaƙarmu da Alƙur'ani. Imaninmu da Alƙur'ani bilisanil maqal yana ƙaryata imaninmu bilisanil hal. Bilisanil hal, dukkaninmu da ke sallah mun yi imani da Alƙur'ani, ba haka ba ne ba? Impliedly, by implication, duk musulmi ya imani da Alƙur'ani. Amma practically, a aikace, zaka iske yawa yawan mu ba mu yarda da Alƙur'ani ba, saboda rayuwarmu yana ƙaryata Alƙur'ani in practical sense. Sannan idan muka shiga musiba, ba ma tuna abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Muna iya yin koma menene don buƙatar mu ta biya. Musulmai da yawa har yanzu suna alaka da bokaye. Musulmai da yawa har yanzu sun yadda da tsubbu da tsafi da abubuwa waɗanda sun saba ma Alƙur'ani. To a taƙaice, wannan gaba yana nuna mana cewa lallai Alƙur'ani littafi ne na gaskiya, kuma Allah ya saukar da littafin Alƙur'ani da gaskiya. Sannan duka ayoyin Alƙur'ani sun sauka da hikima, ko ka fahimci hikiman ko baka fahimta ba. Ana son mu riƙa yin tunani, yana daga cikin darussa da za mu ɗauka. Dole ne a matsayinmu na musulmai mu riƙa yin tunani game da Alƙur'ani. In muka karanta aya, Allah yana challenging ɗinmu mu riƙa yin tunani. Ta hanyar tunanin za mu fahimci darussa da ke cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ka taimake mu kan inganta alaƙarmu da Alƙur'ani. Duk wanda ya san alaƙar shi da Alƙur'ani babu kyawu, ya gyara, ko ba haka ba ne? Ya gyara alaƙar shi da Alƙur'ani, ya zama kowannen mu ya iya karanta Alƙur'ani. Muna da mahaddata Alƙur'ani da yawa a cikinmu, muna da waɗanda suka fahimci ma'anan Alƙur'ani da yawa. Sannan duk sanda kai mu'amala da wani, in ya ga kayi wani abu extraordinary, da zai yi bincika ya san me yasa kai, sai ka ce mishi haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Saboda mu mutanen Alƙur'ani ne, duk abin da muke yadda Ƙur'ani ya faɗa haka muke yi, ko ba haka ba ne? E, duk abin da kai na mamaki, kamar yanzu abun mamaki ne a ba mutum cin hanci mai yawa ya karɓa, ko ba haka ba ne? Abun mamaki ne kai ka kawo wani rayuwa wanda ya saba mai general yadda mutane suke, majority yadda mutane suke, sai ka nuna wannan fa shine karantarwan Alƙur'ani, har a fahimci Alƙur'ani nan fa lallai littafi ne wanda ya kamata a yi imani da shi. Allah ta'ala ka ba mu fahimta. Sa'an nan jimla na ƙarshe a ayan, sai Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane la yu'minun, ko wato ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Idan muka dubi usulubin Alƙur'ani, yawa yawan abubuwa masu kyau, sai Allah ya ce yawa yawan mutane ba su yarda da shi ba. Wannan yake gwada maka cewa ba majority ake bi ba, saboda majority ɗin mutane, in ji Allah, mutanen banza ne.
Majoritin mutane ba na kirki ba ne, majoritin mutane fasikai ne, majoritin mutane ba su yi imani da Alkur'ani ba. Don haka ba majority za mu bi ba, a'a, ina gaskiya take, inda gaskiya take nan za mu bi, ko da mutum ɗaya ne ya riko da gaskiya ɗin. Albarbahari cikin littafin shi na Sharhu Sunna yana magana akan masu riko da gaskiya, ya ce su ne aljama'a. Aljama'a ɗin ya ce ai su ne wato as-sawadul a'zam, wato taron jama'a mafi girma. Malamai masu sharhi suka ce ai as-sawadul a'zam shine alhaqqu wa ahlihi. Muna fahimta, alhaqqu wa ahlihi, gaskiya da masu bin gaskiya. Walaysa ma'ana sawadul a'zam mujarradul kasra. Da aka ce as-sawadul a'zam ba ana nufin yawa ba ne na number. Ai sai mu ce ai numban mutanen da suke bin tafarki kaza su suka fi yawa, don haka suke da gaskiya. Ba da haka ake gane gaskiya ba. Ba a gane gaskiya da yawan mabiyanta, ana gane gaskiya ne da hujja da dalili. Duk abin da mutum ya faɗa ya kawo dalili. Ya ce man kana alal haqqi walau kanu qalilin, duk wanda ya kasance akan gaskiya ko da mutane ne kaɗan, hatta walau kana rajulan wahidan, kai ko mutum ɗaya ne rak ya yi riko da gaskiya, to shine ake nufi da as-sawadul a'zam, ba yawan jama'a ba ne. Ba a gane gaskiya ta hanyar yawan jama'a. Shi yasa a cikin Alkurani a wurare daban-daban sai Allah ya nuna mana yawan mutane ba su yi imani ba. Kaman cikin Suratul An'am Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabil.
تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
An wajen Allah ta'ala ya ce walakinna aktharan nasi la yu'minun.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
A wani wajen Allah ya ce wa ma yu'min
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Idan muka dubi waɗannan ayoyi duka, Allah ta'ala yana nuna mafiya yawan mutane wato ba su da halin kirki. Kamar yadda Allah ya faɗa a nan, ya ce majority ɗin mutane ba su yi imani da Alƙur'ani ba. A wani wajen Allah ya ce idan ka bi na mutane da yawa, in majority za ka bi, wallahi majority halaka ka za su yi. Karka ce ai inda ka ga mutane da yawa a nan za ka kasance. A'a, ka natsu ka yi bincike ina ne gaskiya take. Ko mutum ɗaya ne ya yi riko da gaskiya, shi za ka bi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da saƙon musulunci, musulmai guda nawa ne a duniya? Shi kaɗai ne da farko, ba haka ba ne ba? Da Allah ya yi masa wahayi, a ranar da aka yi masa wahayi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, alladhi khalaqal insana, aka saukar da ayoyi guda biyar. A duniya duka manzon Allah shi kaɗai shine musulmi. An yi shekara 5 Annabi yana wa'azi, musulmai a duniya ba su kai 50 ba. Baƙin wahala ake sha. Ba wai a majority su yi imani a lokaci guda kowa ya ce ya yadda ba, ba shi ba ne abin da ake magana. Ko wahala za a sha, a sha baƙin wahala, ko ba haka ba ne? Amma ya zamanto abin da ake karantarwa gaskiya ne. To wannan shine da'awa wanda yake ɗorewa, wannan shine da'awa wanda ya ginu akan hujja, saboda ba a lura da yawan mutane wajen yin imani ko bin wannan da'awan. Allah ta'ala ya ce yawa yawan mutane in ka bi nasu za su halaka ka. Su rayuwansu ya gudana ne akan zato, ko ba haka ba ne? Muna zaton haka ne, muna zaton suwa ne suke kan gaskiya, muna zaton suwa ne ba kan gaskiya suke ba. Da wannan ne Malam Bakar Gumi ya ce da yake fassara wannan aya, ya ce yana daga cikin zaton mutane da suke cewa ai mushe ya fi dacewa a ci sama da wanda aka yanka. Kun san dalilinsu? Da wanda Allah ya kashe da wanda mutane suka kwantar suka kashe, wanne ya fi dacewa a ci? Kashewan Allah ko na mutane? A tunanin mutane wanne za a ɗauka? Wannan fa Allah ne da kanshi ya kashe ta, wannan kuma kai ne ka dadara mata wuka sai da ka kashe ta. To ka gan ka bi na mutane zaka halaka ko ba zaka halaka ba? Zaka halaka, saboda zato ne. Amma kuma sai mu ce kamar is rational, irin ya dace da reasoning. In za a yi amfani da reasoning na ƙwaƙwalwa za a halakar da mutane da yawa. To ba a gwada hujjojin addini da ra'ayi ko reasoning ko logic.
Ana gwada shi ne da hujja. Duk yadda ka kawo reasoning ko logic, in ya saba ma maganan Allah ko ma maganan manzon Allah, dole ne a ajiye logic, a ajiye reasoning, a bi hujja. Me Allah ya faɗa, me manzon Allah ya faɗa. To sai Allah ta'ala ya riƙa nuna yadda yawa yawan mutane alaƙansu da Allah alaƙa ce wanda take mummuna. Yana daga cikin abin da mutanen jahiliya suka riƙa rayuwa a kai, wanda har yanzu za mu iske wannan gugubin jahiliyan yana cikin rayuwarmu, shine kafa hujja da cewa abin da mafi yawan mutane suke shine gaskiya. Al-ihtijaj bima alaihi al-akthar duna nazarin ila musnadatihi, jinginuwa zuwa ga abin da mutane da yawa suka yadda da shi. Asalin matsalan suka ce inna min akbari qawaidihim al-ightiraru bil akthar wa yahtajjuna bihi ala sihhati shay wa yastadilluna ala butlan shay bi gurbatihi wa qillati ahlihi, fa'atahum bi diddi dhalika wa awdahahu fi ghairi mawdi'in min al-Qur'an. Tsarin mutane da mutane suke rayuwa shine ƙa'ida ne, sanannen ƙa'ida. Ana ruɗuwa da abin da mutane da yawa ke bi, ana ruɗuwa da yawan mutane, ana ruɗuwa da majority. Sai su riƙa kafa hujja cewa duk abin da kaga mutane da yawa suna bi, to wannan abun gaskiya ne. Suna kafa hujja da cewa duk abin da kaga mutane ba su bi ƙarya ne, ko kuma ce ai wannan ra'ayin baƙon ra'ayi ne, ko ba haka ba ne? Duk abin da ya zama baƙo, babu abin da ya tafa faɗa, to wannan.